To some parties, while some people believe that, well, it is what you put in that you take out. But that is on the side of INEC. They need to do better. They need to be more transparent. They need to make the people trust them, trust the process. That is one. Then there's another thing that comes up. It is a typical Nigerian political thing to try to blame the umpire when things don't go your way. That is one thing I know. Well, there are a lot of issues. There are facts in it, but it has become a culture that anybody that loses, we try to bring down the umpire, we bring down the process. We never agree that I lost fairly, except in very few cases. So it is also this attitude that makes everything tensed up. INEC has theirs to do, and the political operators also have to know that this is not a do or die affair. It is a game between two people, and that is why I said, why should you invite all manners of people into your state during election? That means you are looking for a way to use the might of those people to coerce people or to intimidate. Now you see the APC, the national chairman is there, the Senate president is there, some governors are there. The PDP also have governors and the party members. What are they? Are they going to vote? No. Are they INEC officials? No. What is their role?
It's in a show of solidarity.
What kind of solidarity do you want to show on an election day? Most of the voters have decided what they will do before that day. It is a solidarity that is a move that has been abused over the years. Let allow people do their elections and then decide what they want to do. You don't need to gather, and it's capital intensive. Some governors will leave their state. Important things that they're supposed to do to be showing solidarity. While the solidarity is going on, flood might be going on in your own state. So it's not something, it's something that we should, is that I think we should desist from doing it.
Mu dai abin da muka sani shine a duk lokacin da aka ce za a yi zaɓe, muna tsammanin cewa hukumomin zaɓe za su tsaya a yi zaɓe yadda ya dace. Kana kuma jami'an tsaro su ma za su tsaya su yi aikin su yadda ya dace, haka kuma masu kada kuri'a su ma za su tsaya su yi aikin, kana kuma za su kasa su tsare su raka a ƙirga a tabbatar da wanda ya ci zaɓe, sannan kuma a sanar da hakan ɗin. To idan har hakan ya kasance, ko da a ce mun san cewa duk wanda aka ce yau ya faɗi zaɓe, ko da a ce ya sani a zuciyan shi tun farko ma a yi cewa ba zai ci wannan zaɓen ɗin ba, to ba zai taɓa amincewa cewa fa bai ci ba, sai dai ya ce kawai an murɗa shi. Amma a wani ɓangaren kuma ana iya yin murɗiyan, kai ya kamata a ce kai ne ka ci, ko kuma ya kamata a announcing cewa kai ne ka ci, amma sai ka ga an announcing waninka ba kai ɗin ba. To amma a nan in za mu tuna lokacin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasan da ya shuɗe, wato Muhammadu Buhari, a shekara 2014 ko? So a lokacin da aka yi wannan zaɓen, kowa ya sani ba wanda bai tada hankalin shi yana tsaye wa za a ce ya ci zaɓen tsakanin shi da Goodluck Jonathan. To a lokacin da aka ce Muhammadu Buhari ne ya ci wannan zaɓen ɗin, a lokacin irin mutane kowa yana jira ya ga reaction na shi Goodluck Jonathan ɗin so that su yi abin da za su yi na tada husuma da wasu abubuwa. Amma sai ya kasance ya calming kanshi, ya tafi ya congratulating ɗin shi. Kaga a lokacin kowa ya yadda makaman yaƙin shi. Idan har zai kasance irin haka yana tafiya, to ina ga ba abun da zai sa mutane su yi ta wasu abubuwa da sauransu, duk da abun da kake so a ranka kana so. Kuma waninka kuma abun da yake so shi ma shine abun da yake so. Amma kuma yana da kyau a ce a duk lokacin da aka ɗauka aka ɗaura maka alhakin yin abun da ya dace, saboda alhakin jama'a yana kanka a matsayinka na babba, su sun yi nasu, saura naka, to ka tabbatar da cewa ka yi abun da ya dace, a tabbatar da wanda ya ci zaɓe bil haƙƙi da gaskiya, a ce shi ne ya ci zaɓen, kana kuma sai a bar shi da wannan nauyi na aikata abun da ya dace na aiki ma wannan jihar ɗin.
So, well, we congratulate the governor-elect of Edo State, Senator Monday Okpebholo, but he has a lot of bridge building to do, seeing that from the three senatorial zone in the state, he won only Edo North. The PDP candidate won Edo Central and Edo South.
South.
Yes, but the margin of win in North covered the margin of both in the North and Central. So seeing a governor that will now be the governor of the entire Edo State, but won only in one zone, that's Edo North Senatorial District. He has to do a lot of bridge building, bring the people together so that when they are united, they will progress more. So he has a lot.
You will also notice that this Edo election, there are a lot of bridges that needs to be built after this. Now, if you look at the present governor, Obaseki, he has a lot of people that were with him before, but they have issues. The same thing goes with Monday Okpebholo of the APC. There are a lot of APC chieftains who said they will not work for him, but they will remain members of APC. They will work for the PDP or some even Labour Party. We have some Labour Party members that insisted that they will not work for Labour.
Oh, yes.
So after this election, I think the winner should be magnanimous enough to call everybody together. The political this thing in Edo State for the past 10 years have been very, you see them having one issue, Hostility, changing sides every year they change sides.
Hostility.
So they need to settle down and they clear the, and you notice one thing, they all belong to the same structure, but they've broken themselves into different parties now.
Siyasan kenan.
So it's, well, we all know what it was. The main thing is that the governor, and even the one that is there now, should ensure that he does his best before he leaves. And the person coming in too should do his best for the people. That is the most important.
Gaskiya ne, kamar yadda kuka faɗa ne, yana da kyau idan aka ce a wa'annan sun zaɓe ka, don dama ba kowa zai taru ya ce ya so ka ba. So kana da waɗanda suka so ka, kana da waɗanda suka ƙi ka, amma kuma yanzu ka riga ka zama shugaban gabaki ɗaya. A haɗa gaba ɗaya a yi aiki ma kowa da kowa, saboda hakan ɗin ne kaɗai zai sa a so ka ɗin. Saboda in ka yi la'akari yanzu idan ka zo Taraba State, waye ne ba zai buɗe baki ya ce gwamnan mu a yanzu kowa da kowa na son shi ba? Saboda me? Saboda bai nuna bambanci, a wayannan sun zaɓe ni, wayannan ba su zaɓe ni ba, a wayannan suna yi na ko kuma wani abu makamancin haka. Ya haɗu yana aiki ga baki ɗaya, kuma babu wanda zai tsaya ya ce gashi ya yi abun da ba shi ba. Ai example zaka gani tun daga kan protest da aka yi kwanan nan. So hakan ya nuna cewa idan har ka so mutane ga baki ɗaya, kowa zai so ka. To ina ga bari mu je ga rahotonmu na gaba, wadda an gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar Kwara, Imo da kuma Enugu.
Well, the local government election is one of the most predictable election in the world. It's the most predictable election in the world because it has one pattern. The party of the governor wins all the seats, all the seats from A to Z. In some cases, even all the councillors, 100% victory. When we look at Kwara, the governor is APC. APC won all the seats. Imo State is APC. APC won all the seats. Enugu State is PDP. PDP won all the seats. And we saw Ebonyi State just some few weeks ago. So it shows that the process, we like to shout about the process is not fair, the process is not fair, INEC is not fair. But in your own little way, are you fair with your own state independent electoral? We need to change all these things. Well, it is good if, yes, actually, the people of the state decide that, oh, this party, all their candidates are perfect candidates, but which is impossible. It is not, I don't, anywhere you see this kind of thing, there is a form of coercion. There is a manipulation of the process. There is nowhere in the world where people from close to 2 million people will agree that this is the only way. There must be dissenting voices. There may be local politicians somewhere that are not on big structures, but they are loved by the people that we voted for out of the The major parties. So if you look at this, Kwara, Imo, Enugu, it's same of the same. We need to look at our electoral process, not only INEC,
Ai kamar da kake magana, ba wai mutane a guri ɗaya za su zamanto gaba ɗayan su masu hali iri ɗaya ba. Yau ko uwa ne in ta haifi 'ya'yanta, za ka samu wannan na da halin shi, wannan na da halin shi, wannan dole ne zai zama wannan na da tausayi, wannan na da masifa, wannan ba zai ba da kayan shi, irin ire-iren abubuwan kenan. So ba zai zamanto hali gaba ɗaya zai zama ɗaya shine aka haɗu aka zamanto a party ɗaya ba. Sai dai kawai abu a nan shine mutane yanzu gaba ɗaya sun ta'allaka party party, PDP, APC, waye, a'a, a dubi wane ne wannan, a bar maganan party. Farko za a fara dubawa, a'a, wane ya tsaya fa takara, wane ya tsaya takara, waye mai hankali a cikinsu? Sai an duba hankali wanda ya cancanta kuma zai yi aiki kafin a ce to wani party yake, domin mun tashi dangwala mishi. To daga nan sai a ji ko a ce yana Z party ne ma, kawai za a tafi a je a dangwala ma Z party, domin ba party ba ne ya zamanto abun dubawa, mutumin da aka zaba.
Well, sometimes I feel Nigerians usually get the leaders they deserve.
Definitely.
Because you can see voter inducement, you can see people still collecting 1,000, 2,000 to sell their vote.
Ana kai fa.
People still collecting rice to sell their vote. And in the end, you said the leaders are not fair. And also the governors, most at times, when it's election that INEC is the umpire, the person losing will say he was cheated. When you are winning, we don't hear anything. So it's becoming common with politicians. It's becoming common. And in your own little way, you don't implement the change you want to see in the system. It's not a magic. You don't need a prophet to tell you something was wrong. When a state is PDP, all the governors, all the, sorry, chairmen will be PDP. All the councillorship will be PDP. It's not possible. It's not possible. There must be dissenting voices, even if it's a word.
Yes.
So we should start emulating or practicing INEC is unfair. You that is manning the state electoral body, why not insist, even if it's for one time, that there should be free and fair local government election in your state?
Ina ga kafin mu ɗaura, masu kallo, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo za mu ɗaura muku lambar waya domin ku shigo.
Haske maganin duhu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka zo bisa akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Barka da Hantsi na gidan tashar Haske. Kamar yadda muka muku alkawari, idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokacin za mu ɗaura muku lambar waya. To masu kallo, ga lambar wayan za mu ɗaura muku bisa akwatin talabijin ɗinku, amma kafin mu ɗaura muku, don Allah masu kallo, duk wanda zai kira, ko kuma in ce duk wacce za ta kira ko kuma zai kira mu, yana da kyau idan kun kira ku rage sautin akwatin talabijin ɗinku ko kuma ku matsa daga kusa da akwatin talabijin ɗinku domin ku ji mu da kyau, mu ma mu ji ku da kyau. Kana kuma yana da kyau idan ka kira mu ko kin kira mu, ki saurare mu ta wayar talho ɗin, ba wai ta akwatin talabijin ɗin ba. Ta haka ne kaɗai za mu iya mu fahimci juna, domin maganar da ke tafiya a TV bai zai zamanto daidai da wadda ke tafiya a waya ba. To masu kallo, ga lambar wayan bisa akwatin talabijin ɗinku, za ku iya fara kira. Kana magana da
Talking about the local government election we've witnessed over the weekend in Imo State, Kwara, and Enugu. Imo, the governors APC, and the local government election result is showing all the chairmen and all the local councillors seat position was won by APC. Why are we practicing something different and preaching something different? For instance, the just concluded election in Edo, PDP now is crying foul play. But state, even governors that came in solidarity in the election.